وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, ‘yan uwanmu musulmi maza da mata da yara da manya, muna addu'a Allah ya mana albarka da mu da ku gaba ɗaya duniya da lahira. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3, a cikin wannan shirin namu wanda yake zo mana a cikin waɗannan kwanakin masu albarka na watan azumin Ramadan, wanda muke addu'a muke roƙon Allah, ya Allah ya karɓa mana azumin da muke yi, Allah ya karɓa mana ibadunmu da muke gaba ɗaya a cikin wannan watan azumin Ramadan. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suka ribantu suka amfanu da zuwan wannan watan azumin Ramadan. Ya ‘yan uwana musulmi, mazanmu da mata, Ramadana gaya yana tafiya sannu a hankali, sannu a hankali. Yau gaya mun shiga a cikin rana ta 16 ga watan azumin Ramadan. Yau abin da ya mana saura duka-duka kwanaki kaɗan ne suka yi saura. Muna addu'a muna roƙon Allah, yadda muka ga farkon wannan azumin lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan watan azumin lafiya, kuma Allah ya ba mu alkhairan da suke tattare da wannan watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah ya karɓa mana azumin da muke, ya karɓa mana ibadunmu. Ya Allah, muna roƙon ka, ka sa mu je mu yi azumi na ƙishirwa da yunwa kawai. Allah ka sa wannan azumin namu mun dace da alkhairan da suke a cikin wannan kwanakin. Ya ku jama'ar musulmi, mu diba mu ga, mu yi tunani mu ga nawa ne daga cikin 'yan uwanmu da tare da su muka soma wannan azumin na bana, amma a daidai yanzu nan, a daidai wannan lokacin babu su, sun bar duniya sun koma zuwa ga Allah. Nawa ne daga cikin 'yan uwanmu da tare da su muke buɗe baki in lokacin buɗe baki ya kai, in rana ta faɗi, waɗanda wuri ɗaya muke zama in lokacin buɗe baki ya yi, tare da su muke zamnawa mu sha ruwa tare mu buɗe baki, ko a kwanan baya da su muka buɗe baki, wasu uwayenmu ne, wasu ubannanmu, wasu 'yan uwanmu, yau a ina suke? Da dama daga cikinsu sun bar duniya, sun rasu sun bar duniya. Nawa ne daga cikin 'yan uwanmu da mu da su muka soma wannan azumin tare lafiya kalau, tare muke zuwa wajen tafsiran Alƙur'ani, tare muke zuwa wajen salloli na nafilfilu na tarawihi, tare muke zuwa wajen aikin alkhairai daban-daban, amma yau ba su ga wannan rana ba ta yau, Allah ya karɓi rayukansu. Mu tuna mu ga azumin bara waccan shekara da ta wuce, a daidai rana wadda haka, rana ta 16, nawa ne waɗanda mu da su muka yi azumin bara na rana ta 16 tare da su? Muna shirye-shiryen cewa to wannan Ramadana ga yanan fa yana tafiya, amma Allah bai nuna musu wannan azumin na bana ba, sun ga azumin bara ba su ga na bana ba. Da yawa ne wallahi, ba sa ƙilguwa, ba sa lissafuwa, suna da yawa. Muna addu'a gaba ɗayansu Allah ya gafarta musu. To mu ma ba mu sani ba wannan azumin na bana, tunda Allah ya nuna mana farkon shi lafiya, kuma Allah ya nuna mana tsakiyansa lafiya, muna daga cikin waɗanda za su ga ƙarshen wannan azumin, ko kuma ba ma daga cikin waɗanda za su ganin ƙarshen wannan azumin? Wannan sani yana wajen Allah. In Allah ya samu ga ƙarshen wannan azumin lafiya, Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadunmu da muka yi. In Allah ya sa ba mu ga ƙarshen wannan azumin ba, muna roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma kwanakin da muka yi na bayan Mun yi muwafaƙa da alkhairan da suke a cikin wannan watan azumin na Ramadan mai albarka, Ramadana mai alkhairi. Jama'ar musulmi, wannan al'umma tamu ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wadda Allah yake son ta, al'umma ce wadda Allah yake ƙaunanta, al'umma ce wadda Allah yake tausayinta, al'umma ce wadda Allah ya mana hanyoyi na samun aljanna, hanyoyi masu yawa. Irin hanyoyin da Allah ya mana na samun aljanna sun fi hanyoyin da Allah ya ma sauran al'ummomin da suka wuce. Mu al'umma ce wadda Allah ya ba mu alkhairai daban-daban, ba irin alkhairin da Allah bai yi mana ba. Dan shi ya kamata mu dage jama'a, mu ƙoƙarta kuma mu nuna ma Allah godiya da alkhairin da Allah yi mana. Bayanin da za mu yi ma juna shine, yana da kyau in Allah ya ba mutum alkhairi, mutum ya zama mai godiya ga Allah. Godiya ga Allah shine abin da Allah ya baka, ka nuna ma Allah cewa ya Allah, na gode maka da wannan alkhairin da ka yi mini, kuma abin da Allah yake so a gare ka kayi kayi, abin da Allah bai so kuma ka nisanci wannan abin, ka bar wannan aikin. Godiya ga Allah abu ne wanda ake son dukkan musulmi ya zama mai godiya ga Allah. Babu wata ni'ima wadda Allah bai ba mu ba, babu irin alkhairin da Allah bai mana ba a yau, mu al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah mu diba mu gani, yau muna azumi ne a cikin sanyi, kaga wani yana azumi ko da yaushe a cikin AC yake, air condition, mota sanyi, gida sanyi, office sanyi, biro sanyi, ya kunna climatizer, ko da yaushe a cikin sanyi yake. Yau mu wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muna azumi lokacin buɗe baki mu sha ruwan sanyi, ruwa masu ƙanƙara, ruwa masu glass, mu sha ruwan sanyi mu buɗe baki, mu sha abubuwa na zaƙi daban-daban. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan AC, babu wannan sanyi da ake sawa a cikin mota. Cikin rana suke azumi, cikin zafi suke azumi. A cikin masallatayyansu babu wannan fanka, ventilator. A cikin masallatayyansu babu abubuwan da ake shimfiɗawa na zama, hakan suke sallah. A cikin masallatayyansu babu sanyi, babu wani fanka, duka abubuwan babu su. Ga yanan irin alkhairan da Allah ya mana mu wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alkhairan suna da yawa, ba sa lisahuwa. Sai ka ga mutum ya wuni da azumi kamar ma baka azumi. Don me? Domin ba wahala. Allah ya mana alkhairai da dama. Gida sanyi, ko da yaushe a cikin sanyi kake, mota sanyi, ofis biro sanyi, ko ina sanyi. Sai kaga kana azumi ne kamar baka azumi, ba wani wahala. Amma ka diba kaga su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rana suke azumi, su yi azumi ga kishirwa, ga zahir rana, ga wahala, bayan hakan kuma su kama hanya suna tafiya wuri daban-daban inda manzon Allah yake aika su. Amma yau mu Allah ya mana sauƙin komi da komi. Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Da za mu kewa mu zo mu ƙididdige ni'imomin Allah, da ba za mu iya ƙididdige su ba, ba mu iya lissafe su. Ni'imomin Allah suna da yawa, sai dai ɗan adam mutum ne mai butulci, kuma mutum ne wanda yake mai yawaita zaluntan kansa. Ya ku ƴan uwanmu mazanmu da mata, yau muna ini na 16 na watan azumin Ramadan. Dan Allah mu tambayi kanmu, wannan alkhairin da Allah ya yi mana, wannan bai zama dole ba akan mu mu gode ma Allah? A'a, ya zama dole akan mu mu gode ma Allah jama'a. Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah yake in kun gode mini zan ƙara muku, in kuma ba ku gode ba ku sani da azabata ba ta da daɗi, azabata tana da tsanani, azaban Allah ba ta da daɗi, tana da wahala, tana da wuya. Ya ku jama'ar musulmi, na daga cikin ni'imomin da Allah ya mana mu wannan al'umma, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ya abubuwan da muke buɗe baki da su ma ba abu ne ba na wasa. Ka ci abinci ɗiyan itake na marmari, ba irin ɗanyen ice na marmari wanda baka samu. Ɗanyen ice, mangoro ne kake so, lemu kake so ne, ayaba, banana kake so, kankana, guna kake so, wane ne, duka abin da kake buƙata akwai shi. Ga ruwan zaƙi daban-daban su kake buɗe baki da su. Dan Allah sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu irin wannan alkhairin da mu muke buɗe baki da shi?
A kai Allah ya maka alkhairi dan ka samu ƙarfin gwiwa na godiya ga Allah, na bautan Allah, amma kullum kana ganin kaman Allah bai maka komai ba. Kullum kuka kake. A wallahi mu ba mu san ba komai muka yi ma Allah, mu yanzu komai harakokin namu ba mu nan ga ganewa wane ne. Baka taba gode ma Allah ba ko rana ɗaya, kullum dai kuka kake. In Allah ya baka ni'ima baka godiya, in ka shiga cikin wani jarrabawa kuma baka mai da al'amari ga Allah, baka haƙuri. Dan adam, mu ji tsoron Allah, mu rinka godiya ga Allah. Kuma so da dama dan adam in Allah ya mishi ni'ima butulce ma Allah yake, sai kaga ya fara sakin hanya. Allah yake wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru kana ya'usa. Allah yake in muka ma dan adam ni'ima sai kaga ya juya baya, abinda muke so yayi baya yin wannan abu. Yau da dama daga cikin wa'ansu a can da lokacin da basu da arziki, basu da kuɗi, basu da wani ɗaukaka, basu da wani mukami na duniya, a can da suna talakawa, tare da su muke sallah a masallatayya. Lokacin watan azumi tare da su muke buɗe baki, lokacin sallan tarawihi da su muke haɗuwa, lokacin tafsirin alƙur'ani da su muke haɗuwa. Amma yau wai dan Allah ya ba su wata ɗaukaka ko wata daraja ko wani girma, yau su sun ga sun fike inda za su zuwa su zamana a masallaci tare da talakawa suna sallah. A in kana sallah tare da talakawa ai matsa maka za su yi, wannan ya kama kukan shi, wannan ya kama kukan shi, sai su ɗauki hankalinka su dame ka duka, ka rakace ka rasa yadda za ka yi. Ya ku jama'a, mu rinƙa godiya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana, musulmi ka rinƙa kallon na ƙasa a kanka, ka daina kallon na samanka. Rayuwar duniya duk ƙaƙan da rayuwar duniya take, kai Allah ya ɗaukaka ka saman wani. Yanda wani ya fi ka hakan kai ma ka fi wani. In wani mutum 10 sun fi ka, kai ma ka fi mutum 1000. Haka Allah ya duniya. Ba a cewa duniya kowa ya fi ka, a'a, sai dai a ce wani ya fi ka, kai ma ka fi wani. In hanyar arziki ne, Allah yake wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashe a wajen al'amarin arziki. Komai arzikinka a nan duniya sai kaga wani ya fi ka arziki. Komai jin daɗin da kake a nan duniya sai kaga wani ya fi ka jin daɗi. Komai ɗaukakan da Allah ya baka sai kaga wani ɗaukakan shi ta fi taka. Komai jin daɗin da kike a cikin shi hajiya, sai kin ga wata ta fi ki jin daɗi. Komai zinariyan da kike sawa da 'yan kunne da sarƙa da warwaro da wane ne, ki sani da akwai wata zinariyan nata ya fi naki sau 1000. Haka duniya Allah ya tsara abin shi, haka Allah ya yi cikin hikiman shi. To yana da kyau manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam, mutum ya daina kallon wanda ya fi shi, ka rinka kallon kai ma kafi mutum 1000. Idan mutum 1000 sun fi ka, kai ma kafi waɗansu mutum 1000. Ka kalli in kai haya ne kake a gidan haya, wani shi kuɗin hayan ma na gidan ma baya da. Ka kalli in gidanka ne gare ka, wani shi gidan ma bai da, haya yake yi. Ka kalli in gida ɗaya gare ka, kaga wani shi gidan kanshi ma bai da, yana nan yana neman kuɗi shekara nawa har yanzu Allah bai bashi gidan kanshi ba. In Allah ya baka gida 20 ne, ka gode ma Allah, wani gida ɗaya ne gare shi. In mota gare ka, wani saman mashin moto yake yawo. In keke gare ka, ka gode ma Allah, wani kafa yake yawo. In Allah ya baki miji mai kuɗi, ki gode ma Allah, wata mijinta talaka ne bai da kuɗi. In Allah ya baki miji wanda yake mutunan kirki mai haƙuri talaka, wata tana nan mijin ma bata da, tana addu'a Allah ya kamata miji ko da talaka ne, ko da wanda bai da ko sisi ne, ita addu'anta kullum ta tashi tsakiyar dare tana addu'a Allah ya bata mijin aure, Allah ya bata mijin aure. In Allah ya baki aihuwan ɗiya mata, ki gode ma Allah, ki addu'a Allah ya sanya musu albarka. Wasu suna neman aihuwan ɗiya mata ma ba su da. In Allah ya baka aihuwan ɗiya maza, ka gode ma Allah, wani aihuwan ma yake nema Allah bai bashi ba. Komai irin abin da Allah ya baka na ni'ima, yana da kyau ka gode ma Allah. Allah yake wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba wata ni'ima wadda kuka samu face daga wajen Allah ne ta fito, Allah ne ya ga dama ya baku wannan abu. In Allah ya ba mutum ni'ima, mutum ya zama mai godiya ga Allah, ka zama kana biyayya ga umarnin Allah. Allah ya mana alkhairi da yawa a cikin wannan al'umma tamu, al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban alkhairin da Allah ya mana, da Allah ya zaɓe mu, Allah ya yi mu musulmi. Babu alkhairin da ya kai girman musulunci a nan duniya, babu arzikin da ya kai musulunci tsada a nan duniya. Allah ya yi ka musulmi, ya yi ka ahli sunna, ya yi ka mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ka zama mai godiya da manzon, ka zama mai godiya ga Allah da Allah ya sanya ka a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama mutum mai godiya, ka zama kana godiya ga Allah, ka zama mutumin ƙwarai mai godiya ga Allah dan uwana, kuma ka zamanto a kullum a koda yaushe kana bin umarnin Allah. So da yawa in Allah ya ba mutum ni'ima, mutum baya kulawa da ita, sai in ta kubuce sai ka ji mutum yana kuka yana kaico.
Wani malami yana cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa inna dhunuba tazulu ni'am. In kana a cikin ni'ima, ka zama mai kulawa da wannan ni'iman, kana kulawa da ita gwargwadon hali. Ya ku jama'a, mu sani da Allah ya ba mu ni'ima babba da Allah ya yi mu musulmi. Allah ya ba mu ni'ima babba da Allah ya sanya mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu arziki babba da Allah ya nuna mana wannan watan azumi na Ramadana ga ya zo ya isko mu. Ni'ima ce babba Allah ya gwada maka watan azumi ya zo ya iske ka. Arziki ne babba wanda ba kowa ba Allah yake bashi shi. Allah ya tsawaita maka rayuwa, watan azumi ya zo ya iske ka kana lafiya kalau, kana da rai, kana raye. Wallahi wannan ni'ima ke babba. In ka je makabira kana iske wasu suna nan kwance cikin makabira, suna addu'a, suna gori, da ma a ce suna raye lokacin da wannan watan azumin Ramadana ya zo, da sai sun yi ƙoƙari fiye da ƙoƙarin da suka yi a can baya, da ƙiyamun lailin da za su yi, da nafilfilin da za su yi, da tafsirin alƙur'ani da za su yi, da sadakan da za su yi, da taimakon da za su yi, da sadar da zumunkin da za su yi, da ruhin asirin da za su ma wa'yansu ƴan uwansu, da alkhairin da za su yi, da duk wani abun ƙwarai da za su yi, da sai ya fi ma wanda suka yi a can baya. Da yawa yau suna kwance makabira suna fatan da a ce an maido su duniya, da sun aikata alkhairi a cikin wannan kwanakin masu albarka na watan azumin Ramadan fiye da ma wanda suka yi a can baya. Amma kai kana nan a cikin ni'ima, kana ganin kai kamar kawai wannan ba ma ni'ima ke ba Allah ya maka, baka san girman ni'ima ke ba Allah ya raya ka a cikin watan azumi, sai lokacin da ka zo ka tsaya gobe kiyama gaban Allah, lokacin da ka ga Allah ya sakanya maka da ladadakin azumin da ka yi da kuma ladadakin alkhairan da ka aikata a cikin watan wannan azumin, sa'annan ne zaka gane cewa lalle Allah ya baka arziki wanda yake mai girma. Ya ke hajiya mamata ma'aifiyata mai albarka, kina a cikin ni'ima babba mai girma, Allah ya raya ki, ya yi ki musulma, ya nuna miki watan azumin Ramadana ya zo kina lafiya kalau. Wallahi ki gode ma Allah, ki rinka bin umarnin Allah, ki aikata abin da Allah yake so, ki yi nisa daga dukkanin abin da Allah baya so. Ya ku jama'a, mu mai da hankalinmu a wajen aikata alkhairi a cikin waɗannan kwanakin masu albarka, kwanaki na watan azumin Ramadan. Allah muke roƙo da ya karɓa mana da mu da ku dukan gaba ɗaya. Allah ya mana babban arziki kuma da Allah ya bamu wannan tashan ta Africa TV 3 da ko da yaushe muke zamana, muke sauraro, muke karuwa da abubuwan da maluma suke karantar da mu. Allah muke roƙo ya ƙara ma wannan gidan talabijin albarka, da ma'aikatan su ma Allah ya ƙara musu albarka, da masu kallo da masu aikin a wannan tasha Allah ya musu albarka, da kuma duk inda kuke da kuke kallon wannan tasha Allah ya muku albarka. هذا ما عندي وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.